Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘'yan uwa masu sauraro. To, yau ga mu ɗauke da wani sabon littafi mai suna Dr. Nawwara.
Allah nan ba da daɗewa ba za mu kawo ƙwaƙƙwaran shaidu wanda zai tabbatar da ba Nawwara ce ta aikata laifin ba. A hankali lauya Ibrahim ya ƙarasa gaban Nawwara.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gaban Nawwara wacce take jin ƙafafunta kamar za su rinjaye ta wajen faɗuwa, don haka ta rirriƙe abin kwaba ɗin kotun don kada ta faɗi. Murmushi sosai lauya Ibrahim ya yi, don ko a yanzu yana da shaida ƙaƙƙarfa wacce idan yanzu ya yi niyya zai fitar da Nawwara daga cikin wannan ƙangin, amma fitar da ita a yanzu shi ma zai iya jefa ta wani ƙangin. Ya zama dole ya yi wasa da hankalin duk wani mai hannu a cikin wannan lamarin. Dr. Nawwara, za ki iya gaya min mutane nawa ne suka shigo ɗakin da kuke na asibiti? Gaskiya ranar babu wanda ya zo wajen shi, saboda sai yamma mahaifiyar shi da 'yan gidansu suke zuwa. Masha Allah, kuma baki ji motsin ko wani abu a ranar ba? Objection, my lord. Lauyan wanda ake ƙara ya san irin tambayoyin da zai yi wa wacce ake ƙara, in ji lauyan da su Turaki suka ɗauko. Alƙali Hussein ya ce lauyan wanda ake ƙara ya kiyaye irin maganganun da zai faɗa. Ɗan gyaran murya lauya Ibrahim ya yi sannan ya ce za a kiyaye, ya mai girma mai shari'a. Yauwa Dr. Nawwara, a iya saninki babu wanda kike tunanin zai aikata miki wannan abun? Ma'ana babu wanda kike tunanin ya yi miki sharri? Da sauri Nawwara ta ɗago kanta, ta hango fuskokin Silanta da mahaifiyarta har ma da ta mahaifinta. Can ta hango Saima da su Turaki, don duk wajen zaman su ɗaya, ma'ana ɓangaren su ɗaya. A take wani tsoro ya shige ta sosai, amma duk da haka ta bar wa Allah. Muryarta na rawa ta ce, a gaskiya bana tunanin akwai wanda zai yi haka, ni dai ko ma menene na bar wa Allah sani. Dr. Nawwara, kada ki ji tsoro ko shayin wani abu, ki faɗi gaskiya kawai don ki kuɓuta ke ma daga zargi. Lokacin da aka ɗebar wa lauyan wanda ake ƙara ya yi, don haka muna son mu ji ta bakin lauyan waɗanda suke ƙara. Lauya Ibrahim komawa ya zauna bayan ya yi wa Alƙali Hussein godiya, wato mahaifinsa. Da sauri lauyan su Turaki ya taso, kana ganinsa ba sai an faɗa maka ba, a fuskarsa za ka gane cewa shi mutum ne mai son abin duniya sosai. Sunana Lauya Mahmud, ni ne lauyan waɗanda suke ƙara. Ya yi murmushi sannan ya ce, sannu Malama Nawwara. Ban kalle shi ba na ce, yauwa. Nawwara, me kike yi a lokacin da mijinki ya fara murƙususun ciwon ciki na gubar da kika saka mai? Objection, my lord. Ya zama wajibi lauya Mahmud ya san irin tambayar da zai yi wa Nawwara, don har yanzu ba a tabbatar cewa ita ce ta aikata laifin ba. Ƙorafin lauya Ibrahim ya karɓu, don haka a kiyaye. Nawwara, muna son mu san adadin mutanen da suka shigo ɗakin ku a wannan ranar. Da sauri na ɗago ina kallon shi, don ni dai na san lauya Ibrahim ya yi min irin wannan tambayar. To meye kuma na ƙara yi min irin tambayar? Da ƙyar na buɗe bakina na ce gaskiya babu wanda ya shigo. Ok, kenan ke ce kika so ki kashe shi ko? Tunda babu wanda ya shigo. Objection, my lord, in ji lauya Ibrahim ya faɗi haka ran shi a ɓace. Alƙali Hussein ma sai da ya tsorata saboda ya san halin ɗansa, matuƙar ya yi fushi abu ya kai shi bango sosai, don haka ya ɗaga ƙarar zuwa sati 2 masu zuwa. A dole aka tashi kowa yana faɗar albarkacin bakinsa. Ko da aka fito da Nawwara sai hararta Saima take yi da Laila. Abin mamaki sai na gansa tare da Saima suna ta aiko min da harara. A yanzu rayuwa ta nuna min wanda suke so na tsakani da Allah. Dan su Lanta kuka kawai suke yi kamar za su shiɗe. Mahaifina ke tausar su. Ban san sanda ni ma kukan ya zo min ba. Muna shiga mota muka ɗauki hanya. Sai dai ko rabi ba mu yi ba, wata mota ta zo ta gifta kusa da mu. Ban yi aune ba, kawai sai na ji ni a cikinta dumu-dumu. Da gudu suka gudu da ni, ina ta ihu suka rufe min bakina. Ba mu daɗe da fara tafiya ba suka yi min wata allura kawai sai na fara bacci. Suna zuwa suka kwantar da ni gadon asibiti aka fara taimakon gaggawa. Lauya Ibrahim ya kori yaran nasa sannan ya ce, insha Allah idan ta tashi zan kira ka dakta. Dakta Zakir, kai abokin aikinta ne, so tana tashi da kai za ta fara ido biyu, don haka kada ka je ko ina saboda tsaro. Dr. Zakir ya ce, insha Allah Justice, zan tsaya don ganin Dr. Nawwara ta dawo hayyacinta insha Allah. Gwaje-gwaje ya fara yi mata, nan da nan ya gano cewa tana da ciki har na tsawon wata kusan 6, nan ya fara bata taimakon gaggawa. Da sassafe na tashi na fara hango hasken rana dishi-dishi, na fara hango wani mutum fari kamar Dr. Zakir, har idona ya washe duka. Our welcome doctor, Allah ya baki lafiya. Sosai Abin ya girgiza ni, tun kafin in fara magana ya bani labarin duk abin da ya faru da taimakon da lauya Ibrahim yake son bani. Ana cikin haka ne lauya Ibrahim ya shigo cikin shigarsa ta shadda milk colour, ya yi kyau da hularsa zanna bukar, komai cif cif, abin sai wanda ya gani. Masha Allah Nawwara, our welcome, na yi farin ciki da samun lafiyarki, kuma ina son ki kwantar da hankalinki ki ji ni. Ba za ki ƙara zaman kotu ba daga yau insha Allah, dan na riga da na san komai. Turaki da Saima a yanzu haka hankalinsu a tashe yake, sun so su yi miki mugunta ne a jiya, don ko da ban ɗauke ki ba, su suna da wannan plan ɗin, don Turaki ya wuce duk yadda kike zato. Tun kafin in san da maganar shari'ar ku, na taɓa ganin Saima da Turaki a wani hotel, kuma ina yawan ganin su a wannan hotel ɗin, don na taɓa zuwa yin wani bincike har na 2 months a wannan hotel ɗin. Tunda lauya ya fara magana nake kallon shi, ashe har yanzu akwai mutanen kirki a cikin duniyar nan. Tabbas akwai, tabbas akwai, tun da gashi nan ma a gabana. Kuma na yi matuƙar mamaki akan abin da lauya ya faɗa min, don dama ina zargin su su duka a cikin wannan kutungwila. Nawwara, na shirya taimakonki, amma fa sai kin bani haɗin kai. Ya janyo wani ɗan stool ya zauna a kai, ya goge glass ɗin shi da farin handkerchief. Sannan ya ɗauko wani flask na ruwan zafi ya haɗa min ruwan tea mai kauri sosai har da soyayyen ƙwai. Ba don wahalar da nake ciki ba, da babu abin da zai saka in ci wannan haɗin, don kwata-kwata ba a son mai ciki na shan irin wannan saboda yana haddasa girman baby sosai. Amma yanzu ya zama dole in sha ko don kada in watsa mishi ƙasa a ido. Na amsa ina mayar mai da murmushin da ya yi min. Dr. Zakir ma yana ta kallon mu cikin tausaya, yana kuma jinjina girman rashin imani irin na su Turaki. Tas na shanye shayin da ƙwan, ina gamawa na fara gyatsa saboda yaushe rabon da in ci abinci haka tun muna Germany. Gumi ya fara karyo min sosai, ya miƙo min handkerchief ɗinsa na goge zufa, sannan ya ce, "Nawwara, kada ki damu, ki kwantar da hankalinki, iyayenki kuma a yanzu haka sun san komai, so kin ga dama su ne za su damu, to yanzu kin ga babu damuwa. Sai abu na gaba, a yanzu haka na gama tattara duk wasu bayanai na, jira kawai nake ranar ta zo. Ƙarya ta ƙare, kuma dama an ce ƙarshen alewa ƙasa. Dama ashe sai mu baki da hankali? Ban san ke tunkiya bace sai yau. Kin ɗauki sirrinmu duk kin faɗa wata yarinya wai ita Laila? To ki sani matuƙar asirinmu ya tonu, wallahi ke ce a ciki. Ba zan taɓa nuna na san ki ba don kin zama mai fuska biyu." Shiru sai mata yi, Turaki yana ta zabga masifa. Tabbas ta san ta yi laifi da ta shaida wa Laila wannan sirrin nasu. Gashi kuma a yanzu ba za ta ce ga inda Lailan take ba, don tsabar toshewar basira irin na Saima. Ko namba ɗinta ba ta da ita, don ba ta ma san yaya aka yi ta faɗa wa Lailan sirrinsu ba. Ita dai Saima ta san duk wanda ya ce yau maƙiyin Nawwara ne, to tabbas ba ta da masoyi sai shi. Shi yasa ta ɗauki yadda ta ba wa Laila. Kuma ki sani matuƙar kika bari asirinmu ya tonu, to ki sani to kin shiga uku, domin kuwa sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Yana faɗin haka ya yi tafiyar shi yana huci, ‘yan majalisar su ma suka bi shi. Jikin Hajiyar Saif ya yi sauƙi sosai don yanzu ta fara zagaye ko'ina. Saif kuwa an dage sosai da addu'a a kan shi, Allah maji roƙon bayinsa. Ranar wata Alhamis da sassafe sai ga Dr. Saif. Tunda ya shigo Hajiya ta hango shi ta saman benenta, amma bata sauko ba, amma don tsabar murna har kuka sai da ta yi, don a yanzu ba ƙaramin yin nadama ta yi ba da ta hana ɗanta aurar mace ta gari. Ƙarshe gashi nan ya auro musu mara imani. Allah sarki uwa, gaskiya mata mu ji tsoron Allah, bai kyautu mu ringa raba ɗa da uwa ba. Bayan uwa ta gama shan wahalar naƙuda da kuma kula da ɗanta, don Allah mata mu daina wannan, mu daina wannan. Nasiha ce daga Ummu Mahir, don ni ma ba zan so a yi wa Mahir ɗina haka ba. Da Alhajinsu ya fara gaisawa wanda ya haɗu da shi a farfajiyar gidan, yana duba wata jarida mai suna Aminiya. A nan ma ya ci karo da shari'ar su Nawwara. Ya yi mata addu'ar yin nasara tare da tonuwar asirin ko su waye, Allah ya toni asirinsu. Sosai Alhaji ma ya ji daɗin zuwan ɗan nasa, ya ci gaba da saka mishi albarka. Tare suka shigo gida, har ɗaki suka shiga, tana zaune a bakin gadonta. Kuka kawai take yi tana sharce zufar da ta jiƙa mata jikinta. Tabbas masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Subhanallah Hajiya, me yake faruwa kuma me kike yi wa kuka? In ji Alhaji ya faɗa hankali a tashe. Dan tsakani da Allah baya son duk abin da zai ɓata ran matar shi.
Laifin da suka yi wa Nawwara ma abin da ya sa bai saka baki ba, don ta gyara kuskurenta ne shi ya sa ya yi shiru, don shi mutum ne mai gaskiya ko yaya yake da kai, matuƙar ka yi rashin gaskiya to fa ba zai goyi bayanka ba. Tsugunnawa Saif ya yi daidai ƙafar Hajiya ya riƙo hannayenta ya ce, "Haƙiƙa Hajiya na yi muku gagarumin laifi a rayuwata wanda matuƙar ban nemi yafiyarku ba komai zai iya faruwa da ni don na aikata babban laifi. Hajiya, gaba ɗaya lokaci guda na ji na fasa auren Nawwara, wanda a yanzu nake jin matuƙar ban yi rayuwar aure da Nawwara ba komai zai iya faruwa da ni tabbas. Laila ta cuce ni da ta aure ni, ban ƙaru da komai da aurenta ba sai wahala. Don a yanzu komai na gida ni nake yi, don tun safe idan ta saka ƙafa ta fita sai dare take dawowa. Abin al'ajabi, jiya da daddare ina dawowa na ga motar wani a gidana. Ina shigowa ɗakin Laila na gansu suna fasikanci." A nan kuka mai ƙarfi ya ƙwace wa Saif. A tare Hajiya da Alhaji suke kallon junansu cikin tsoro don ba su san zaluncin Laila har ya kai haka ba. Tabbas Laila ta zalunci ɗansu, amma Allah baya bacci. Kada ka damu Saif, mun yafe maka, dama ba halinka ba ne, amma ya zama lallai ka san cewa wannan ita ce ƙaddararka. Saif, ka yi wasa da addu'a sosai, shi ya sa har wannan abin ya same ka. Wallahi Alhaji na sani, kuma insha Allah zan kiyaye. Na gode sosai. A yanzu haka jiya na saki Saima saboda na kama ta tana cin amanata, don haka a yanzu na dawo nan gidan da ci gaba da rayuwata. Sosai Hajiya ta yi kukan murna dawowar ɗanta gida. Ta nemi yafiyar Saif, ya ce ko ma me ta yi masa ya yafe mata. Ita ma ta ce ta yafe mishi, tana kuka sosai kuma ta yi aniyar saka ɗanta farin ciki da addu'ar samun mata ta gari. Don yanzu ta gane alfanun barin ɗanka ya auri mai tarbiyya kuma wacce yake so wani abu ne na musamman. Ni kuwa na ce Allah ya shige mana gaba a duk lamuranmu na alkhairi. Sosai Nawwara ta yi kyau kamar ma bata taɓa yin wani ciwo ba, ta murmure ta yi kyau. Sai yanzu cikinta ya fito sosai saboda ta samu kulawa da kuma abinci, babu dai wanda take gani yana zuwar mata, amma kullum sai ta yi waya da 'yan gidansu. Permanent Lawyer Ibrahim ya kawo mata waya har da sim. Sai dai tunanin mijinta yana nan a zuciyarta ko a wani hali yake oho. Kotu tana buƙatar ta ga Nawwara a gabanta. Shiru, babu wanda ya amsa. Can Barista Ibrahim ya tashi ya fara magana kamar haka. Ya mai girma mai shari'a, a satin da ya gabata, wanda a satin ne aka nemi Dr. Nawwara aka rasa ko ƙasa ko sama, amma muna neman mai girma mai shari'a da ya yi mana uzuri mu gabatar da shari'ar ko da Nawwara ba ta nan. Don tsayawar wannan shari'a za ta iya kawo mana wani jinkiri. Kotu ce ta ɗauki salati ganin Nawwara ta shigo kotun cikin hijabinta har ƙasa, ta yi kyau kamar ba ita ce ta sha wahala ba, har 'yar ƙiba ta yi. Shiru Lauya Ibrahim ya don bai san me Nawwara za ta ce ba, kada wata matsalar ta auku, amma babu komai, akwai Allah. Ya mai girma mai shari'a, a yau nake son wannan zaman ya zama na ƙarshe domin kuwa gaskiya za ta yi halinta. Kallon kallo aka shiga yi tsakanin Turaki, Saima da sauran muƙarrabansu. Ganin Laila ta gurfanu a gaban kotu, Turaki ya yi wa Saima alama da ido akan matuƙar ta bari Laila ta faɗi gaskiya to fa kashinta ya bushe. Malama Laila, muna so ki faɗa mana abin da kuka zanta ke da aminiyarki Saima a ranar da kuka haɗu a otal ɗin da kuka haɗu. Shiru Laila ta yi tana rarraba idanu, ta hango Saima, ta tuno da maganar da Saima ta faɗa mata, matuƙar ta sake ta faɗi gaskiya to na lahira sai ya fi ta jin daɗin rayuwa. Amma kuma ya zama dole ta faɗi gaskiyar lamari don kada zunubinta ya yi yawa a duniya. Ta cuci Nawwara cuta mai girma, ta yi wa mahaifin Nawwara asiri don su dinga lalata, sannan ta cuci mijinta. Lallai zunubin nata da yawa. Ya mai girma mai shari'a, gaskiya mun zanta da Saima amma fa ba mu yi wata magana ba. Ta faɗi hakan cikin tsoro da fargaba don ba ta san sanda bakinta ya yi ƙarya ba. Ko sabo da yin ƙaryar ne oho. ‘Yar dariya kaɗan Barista Ibrahim ya don ya harbo jirgin Laila, amma don ya nuna mata shi ɗin ya fi ta duniyanci sai ya ce, "Haba Laila, ki faɗa mana gaskiya, don matuƙar gaskiya ta yi halinta to tabbas za ki fuskanci matsala sosai." Lauya Ibrahim ya zauna sannan aka ba wa Laila daman zama. Ashe lokacin da Laila ta so faɗin gaskiya, kuɗi masu yawa Turaki ya ɗaga mata da yake su ne a baya babu mai hangowa, ai kuwa Laila ta zambaɗa ƙarya akan kuɗi. Lauya Mahmud ya fito yana wani rangaji sannan ya ce, "Dr. Nawwara, za mu so mu ji su waye suka ɗauke ki har tsawon lokaci ba a ganki ba." Shiru Nawwara ta yi yayin da ta kalli Lauya Ibrahim ta ga yadda Mood ɗin shi ya canza, alamun da ya nuna mata tabbas bai ji daɗin tambayar da aka yi mata ba. Gaskiya ba zan ce ga wanda suka sace ni ba. Amma ba su azabtar da ni ba kamar yadda kowa yake tsammani. Sun bani abinci da dukkan wata kulawa, sai dai in ce Allah ya bayyanar da gaskiya. Kenan ke ce kika saka aka sace ki? Tun kafin lauya Ibrahim ya yi magana, Nawwara ta ce, Barista Mahmud kenan. Me ya riba ta idan na saka an sace ni tun da gashi na dawo? Idan har ni ce na saka aka sace ni, to tabbas da ba ku gani yanzu a nan ba, don ba zan yadda in ƙara komawa uquba ba. Shiru lauya Mahmud ya yi, sannan alƙali ya ce ya koma ya zauna, lokacinsa ya ƙare. Ya koma yana cije leɓe. Tabbas akwai saka hannun Ibrahim a wannan ɓacewar, sai dai bai kama shi dumu-dumu ba, ballantana ya ce ko shi ne. Idan kotu ta amince, zan gabatar da shaidata ta ƙarshe, lauya Ibrahim ya faɗa yana ciro wani faifan CD. Hoto ne ƙarara na Saima da Laila suna magana kamar haka. Kin san Allah Saima, babu halittar da na tsana a rayuwata irin Nawwara. Shi yasa na shirya yi mata sharri da har ta mutu ba za ta manta da ni ba. Lallai Laila, na ji daɗin haɗuwa da ke. Dan da ke ne za mu ƙara cika duk wani burinmu ni da Turaki. Kin ga mun ga bayan mai martaba, saura Nawwara da Jalal. Don wallahi tun da ta shigo gonata sai na shiga tata, banza mara sanin inda za ta shiga. Daidai nan lauya Ibrahim ya kashe CD ɗin. Nan da nan kotu ta kaure da maganganu akan wannan CD ɗin. Barista Mahmud kuwa zufa ce ta jiƙa mai jiki sharkaf. Turaki kuwa tserewa ya so ya yi, alƙali ya ce a kamo shi. Laila da Saima kuwa har fitsari suka yi a tsaye.
Masu iya magana suka ce, komi nisan dare gari zai waye.
Akwai wata shawara da nake so in baka, wanda idan har muka ɗauke ta, za ta dawwamar da zamanmu har abada.
To ina jinki, wace irin shawara ce wannan?
So nake ka ƙara aure.
Ni da ne miki alƙawari har abada ba zan taɓa miki kishiya ba.
Ai dole ce ta sa, domin idan muka dawwama babu haihuwa, ai kaga dole iyayenka za su raba mu. Amma kaga idan ka auro wata ta zo ta haihu, za mu iya karɓar bebin sai kuma ita mu kore ta.
Kina ganin hakan yayi? Abin da kike so shi za a yi. Dan na fi ƙaunar ki fiye da kowace mace a duniya.
Hatsabibiya ƙauracciyar makira.
Rashin haihuwa ya rikita ta, ya gigita ta, ta rasa ina za ta sa kanta domin ba ta sha'awar ta rabu da wannan miji nata. Hatsabibiya.
Wannan littafin ya haɗu sosai.
Ina za ta sa kanta? Shin wannan shawara da ta ba mijinta ya yi kuwa?
Ku biyo mu a wannan shahararren littafi Hatsabibiya. Ya samu rubutu daga Ummu Mahir, Mrs. Green.
Mu kasance da mu da ku a kan YouTube channel ɗinmu, wato Labarina Hausa Novel, domin jin irin turka-turkar da yake ɗauke da shi a wannan littafi. Hatsabibiya. Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma. Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir, Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin. Kurma. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum masu kallonmu da kuma sauraronmu. Yau ma ga mu ɗauke da sabon saƙo zuwa gare ku. Saƙo ne mai cike da ban al'ajabi, ban tausayi, ban mamaki da kuma rikitar da ƙwaƙwalwa. Wai shin dama akwai masu irin wannan hali a duniya? Facaloli.
Ƙayataccen littafin Hausa.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa? To yau ga mu da wani sabo zai faɗakar da ku, ya nishaɗantar da ku, wato Facaloli. Kai, ina ma a ce ba irin wannan zaman ake ba?
Zama ne Da ya fi zaman kishiya da kishiyarta.
Domin wannan zama na facaloli yakan rarraba kan 'ya'ya kuma ya lalata musu tarbiyya, daga ƙarshe ya haifar da rashin ganin girman juna.
Facaloli kenan. Za ku sha mamaki a wannan littafi.
Mu kasance da mu da ku akan YouTube channel ɗinmu, wato Labari Na Hausa Novels. Ku shiga ku yi mana subscribing domin sauraron
Ƙayataccen littafin Hausa
daga Ummu Mahir.
Mrs. Green.
Facaloli.